A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi al-amin wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. ‘Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Zan ɗan yi wani ƙarin jawabi ne dangane da maganar da Maulana Prof Ibrahim Ahmad Maqari hafizahullah yayi, wanda magana ce ta ilimi, wanda duk wanda yake ɗalibta ta ilimi, musamman fiqhu, na san wannan magana ba za ta ɓuya gare shi ba. To amma abun mamaki, su dama waɗannan mutanen, kamar yadda muka ce, malamai ne dama na tsokalo can a tsokalo can a tsokalo can, amma matsala idan ta ilimi ce, ba sa iya zama a dandake ta yanda ya kamata a fitar da abin da malamai suka faɗa. To duk da shi maganar Maulana Prof wato magana ce ta ilimi, wanda kuma duk wanda yake ɗalibin ilimi, in dai ɗalibin ilimi ne na gaske gaskiya, wannan wato mas'alar ba za ta ɓuya gare shi ba. To amma abin da ya ban mamaki, sai na ga Honorable Shehun Kwarkwata namu na Kano yana wata magana dangane da abin da Maulana Prof ya faɗa, cewar annikahul mu'aqqat, wanda Maulana Prof ya faɗa. Na so in kawo bidiyon a nan, to amma dai alhamdulillah na san mutane da yawa sun kalli bidiyon, ban gan shi ba ne ba, a cewa an tambayi Maulanmu Prof Ibrahim Ahmad Maqari dangane da abin da ya shafi wannan, wato mutum ne yana wani gari, sai kuma yake irin fuskantar barazana haka ta shaiɗan ko kuma wani abubuwa dai haka dai, zai iya faɗawa harka na zinace zinace da sauransu ko kuma buƙata. To sai ya zamto, shin ya halatta yayi aure? Sai Prof Ibrahim Ahmad Maqari ya ce ya halatta yayi aure na lokaci, amma da sharaɗi, wato ba zai zamto a ransa zai sa abin, amma ba wai za a sa wannan sharaɗin a cikin aure ba. To ni na bayar maganar, wallahi da na kalli maganar, wallahi ni ko a raina ban ji za ta wani tada hazo ba. Kawai ko ni da nake ƙaramin ɗalibi a ilimi, wallahi ba zan yi wannan jahilcin ba. Sai na ji shi wannan namu na Kano, wannan ɗin nan, ya yake da suna, malamin kwarkwata, sai na ji ya fito yana maganar kaza kaza, yana ta cin mutunci akan Maulan Prof Ibrahim. Abin da za ka yi shine ka fito ka warware abin da ya faɗa a ilimi. Mu ɗaliban ilimi ne, duk abin kuma mu ba mu ta'assibai ba ne da za mu ce wai duk abin da malamin mu ya faɗa lallai lallai gaskiya ne. Professor Ibrahim Maqari shi ma bai yi da'awar cewa shi ma'asumi ba ne. Ku ne dai kuke wato jingina isma zuwa ga malaman ku, amma mu ba ma yi. Amma sai ku fito ku warware maganarsa da dalili. To da haka wato bidiyon ba tsayi zan ba, zan taƙaitu zuwa ga malami ɗaya zuwa biyu wanda suka ba da fatawa akan cewar maganar Professor Ibrahim Ahmad Maqari kwabo da kwabo sun halatta ta. Don haka kafin ka zagi Professor Ibrahim Ahmad Maqari, ka zagi malamanka kamar Bin Baz. Bin Baz audio ne ma aka tambayi Bin Baz dangane da halaccin wato annikahul mu'aqqat, cewa mutum ne ya je wato makaranta wani gari ko kuma ya je wata buƙata, sai yake zama a garin kuma zai daɗe a garin, don haka ya halatta yayi aure a wannan garin. Sai wato ga abin da yake faɗa, yace bayan ya gama bayani akan auren mutu'a, yace fa hadha batilun bi ijma'il muslimina. Yace auren mutu'a wato da ijma'in musulmi abu ne wanda yake ɓatacce, la yajuzu nikahul mutu'a, dan haka auren mutu'a bai halatta ba. Sai ya ce wa huwa an yatazawwajaha an yatazawwajaha, kan wani ya ce na bata Arabiya, wa huwa an yatazawwajaha ala shartin an tabqa indahu shahran aw shahrayn aw thalathati. Yace a mutum shine mutum ya auri mace, sai ta zauna a gurinsa wata ɗaya ko wata 2 ko wata 3, sun mai fariquha, wato sannan ya rabu da ita da sharaɗin a cikin auren. Sai ya ce hadha kana fi awwalil islami ja'izan, wannan a farkon musulunci ya kasance abu ne wanda yake halacce, sun manusikha, sannan aka shafe shi, wa abdalahu Allah, Allah ya bata shi, wa harramahu ila yawmil qiyama, kuma ya haramta shi har zuwa ranar alkiyama. Kaga wannan shine abin da ake ce masa wato nikahul mut'a, wato auren mutu'a kenan. Shi a cikin auren ake sharaɗin mutum zai zauna da mace wata 1 ko wata 2 a cikin auren. Lokacin da za a zo a yi akadin ɗaura auren, za a ce to ni na auren maka da ƴata ko na auren maka da 'Yar ɗan uwana a bisa sharaɗin, a bisa ni wakil waliyinta, a bisa sadaki na kaza, kuma sannan za ta zauna a gurinka kwana kaza ko wata kaza ko menene kaza. Ta sani, na sani, waliyin ya sani, kai ka sani, waliyin ka ya sani, shaidu sun sani. Kaga kenan a cikin sharaɗin auren aka kawo wannan magana. To don haka sai Bin Baz ya ce wannan ya haramta bi ijma'in musulmi. An fahimta? Sai kora bayani ya ce wa hadha mimma yabihu ba'd shi'a, wannan shine abin da sashin 'yan shi'a suka halatta shi, ba'd ar-rafida wa yastahilluna, wasu ba'd ar-rafida kuma sun halatta shi, wa huwa munkarun min al-amal, yace abu ne wanda yake anki. An fahimta? To sai ya kora magana, kun ga wannan, sai ya ce a so nake in kai mu gurin da yake maganar cewa nikahul muwaqqat kenan. To da haka sai amma sai ya ce amma idza tazawwajaha, ga maganar daidai daidai, kun ga makara haka yace idan ya aure ta a cikin ransa da akwai lokacin da zai iya sakinta, Prof yace za a iya yi. Sai yace amma idan mutum ya aure ta, iji Bin Baz a fatawarsa, idan mutum ya auri mace, wa fi nafsihi, amma a ransa, annahu matartahala min hadhihi albalad, cewa duk lokacin da zai bar wannan garin, aw faraga min shughlihi fiha, ko kuma ya gama uzurrukansa da shugulgulansa a cikin garin, lallaka cewa zai saki wannan mata, hadha ma yusamma nikahul mut'a ala rajihi, yace wannan ba a ambatansa cewa wannan auren mutu'a ne. An fahimta? Wato mutum ne ya auri mace, amma a zuciyarsa ya ƙudirce cewa zai iya sakin wannan matar a wani lokaci, duk lokacin da ya gama wato wani shagulgulansa a garin, uzuri ne ya kai shi na kasuwanci ko karatu ya je yi a garin, sai yake tsoron ya fada cikin wani abu. Don haka sai ya ce to duk lokacin da ya gama, mutum ya sa a ransa cewar zai saki wannan matar, sai ya ce to wannan auren ba a ambatan shi da auren mutu'a, in ji wa? Ji Bin Baz. Kai, Bin Baz da ya tashi, kaga wannan maganar mala ai ta yi daidai da maganar wa? Ta yi daidai da maganar professor. Dan haka in zaka ce professor ya halatta auren mutu'a, dan haka professor ya kawo shubha, to farkon wanda ya fara cajin ne ya ƙare. To don haka idan zaka buɗe baki ka ce Professor Ibrahim Ahmad Maqari hafizahullah ya sauka daga layi saboda ya faɗi wannan magana, to ga malamin ka kwabo da kwabo ya faɗi wannan magana daidai da daidai, daidai da daidai. Professor aka ce a zuciyarka kasa amma baka fito da shi fili ba, to wannan idan kai abun wato babu laifi. Sai ya ce a wannan ba a ambatan shi da me? Ba a ambatan shi da auren mutu'a, ba a ambatan shi da kuma sai ya ce alar rajihi, a bisa wato hukunci wanda a bisa wato abu wanda yake wanda ya fi rinjaye, ala sahihi, kuma a bisa inganci, a bisa ra'ayi wanda yake mafi rinjaye kuma mafi inganci. Sai ya ce a hadhihi wato hadhihi niyya, yace wannan niyya allati fi nafsihi, wacce take ransa, sai yace ma taj'alu nikahul mut'a ala raji, ba za a sanya ta a cikin wato auren mutu'a ba, wato a bisa wato rinjayayyen hukunci. Sai ya ce fa idza nawa annahu yufariqaha, ce idan mutum yayi niyya cewa zai rabu da mata, idan taha min ad-dirasati, idan ya gama karatu, au idan taha min hajatihi hunak, ko kuma a'a wata buƙata ce ta kai shi garin ya zauna ya aure ta, shi a ransa ya sa cewa lalle zai iya rabuwa da ita. Sai ya ce walakin laisa bainahuma shartun, sai dai a tsakaninsu da zai aure ta babu wani sharadi a ciki, ma'ana babu batun to ni fa lokaci kaza zan sake ki, in dai babu wannan a zuciyarsa ya ɓoye abin, to fa huwa nikahu shar'i. Bin Baz ya ce wannan aure ne na shari'a. Arama ya ce aure ne na shari'a in dai mutum ya ƙudurce a ransa cewa zai auri mace, idan ya auri wannan matar a bisa shi a zuciyarsa ya ajiye cewa da akwai wata mudda da za ta kai ya sake ta, amma kuma bai bayyana wannan sharaɗin wa ya shigo cikin ƙulla sharaɗin auren ba, sai ya ce to nikahu shar'i, wato aure ne na shari'a, ba haramun bane, mutum zai iya yi. Kaga wannan ta yi daidai da maganar wa Professor Ibrahim Muhammad Maqari. Sai ka fito kace Professor ya halatta haram, to kul kafin ka zagi Professor Ibrahim Ahmad Maqari, muna son ka fara ɗura wa Bin Baz ashar.
Aran ma kenan mutanen nan ba sa karatu ne ko ƙarancin bincike?
Ba abin da suke, yan iskan gari ne kawai. Karatun nan duk mu muke biya musu. Idan muka zo nan to menene ba ma koya musu?
Duk abin da ka sani mu muke koya musu, domin idan ba mu muke koya musu ba, ta yanda za a yi mutum gashe karatu a gidanka ka fito kana bara. Kuma ba fa iya Bin Baz ba, Usaimin ya faɗi maganan nan. Allah ya sa wani ya fito ya ce ƙarya ne.
Yanzu Wannan kadiyar da suka yi magana a kanta, tana yiwuwa an ba su ilimi ne, gobe kuma su ce sun san wannan.
A ba su isa ba. Ai ya fito ya faɗa a social media cewa Professor Ibrahim Makari ba yi da gaskiya, yana halatta auren mutu'a. Na'am, gaskiya ne, malamai wasu sun ɗauki wannan auren na mu'akkad, cewa nikahul mu'akkad ɗin nan sun ɗauke shi abin cewa mutu'a ne, wasu da yawa sun faɗa haka. Amma me, an rabe, malamai da yawa sun rabe, kamar shi Bin Baz ɗin nan kaga akan haka yake, yace nikahul mu'akkad shi ba sharadi a cikin sa, sai dai a zuciyarka ka sa cewa zaka iya sakinta wani lokaci. Shi kuma professor abin da ya faɗa kenan, kaga ra'ayin Bin Baz kenan. Dan haka to in zaka zagi professor, to muna son kar ka fara zagin sa, ka haɗa su su biyu, ka zagi hadda malaminka. Amma ba zai yiwu ka zo ka zagi professor kuma malaminka gashi kwabo da kwabo ya faɗi maganar, kuma ka fito ka ce wai professor ƙarya yake ba. A'a ustazu, sai dai in ka haɗa biyu, ka zagi Professor Ibrahim Ahmad Maqari, ka zagi Bin Baz. Idan kuma sai mu ce maka adali kuma mai shiru. Amma wallahi in ka zagi professor akan maganan nan kuma kai bi malaminka, a za mu janyo malaminka mu buga shi da ƙasa, domin malami bai fi malami ba, uba bai fi uba ba, yawwa, murabbi bai fi murabbi ba. Wannan shine abin da muke so.
Yanzu dai ba da ta ilimi suke tattaunawa ba, suna magana a waye ya faɗi magana.
Eh, waye ya faɗi magana, yawwa, shakhsiyar professor, ai shi ya faɗi magana. Ka san jahilai ne, maganar fa da gaske ba santa ba.
Gaskiya ne.
Ba santa wallahi.
Santa.
Eh, ba santa ba, dan da sun santa ma ba za su faɗi wannan maganar ba. To abin da nake so na rufe da shi, daga cikin malaman su da akwai a Usaimin, shi ma me yake faɗa? Yana cewa wa amma idza kunta turidu zawaj shar'i alladhi la yadhkuru fihi mudda, idan kana so kai aure na shari'a, da aka tambaye shi a cikin fatawoyinsa, aka tambaye shi, Usaimin, me zaka faɗa idan mutum yana so yayi aure na shari'a wanda ba a ambaci mudda a cikinsa ba, ma'ana ba a ambaci lokacin da zai saki matar ba kuma ba ta sani ba, walakin naka tadmiru fi nafsika niyyatu talaq ba'da muddatin min ghairi an tadhkura dhalika fil aqd? Sai ya ce fa hadha zawaju mukhtalifun fi hukmihi. Yace idan mutum ya kudirce, sai dai kai ka kudirce a cikin ranka cewar wani lokaci zaka iya sakin wannan matar, ka fahimta? Ma'ana a ranka ka kudirce. Sai Usaiminu ya ce fa hadha zawaju mukhtalifun fi hukmihi. Yace wannan wato malamai sun yi saɓani a cikin hukuncin ya halatta ko bai halatta ba. Sai Bin Baz ya ce fal jumhur yusahhihunahu. Yace jumhur, mafi yawan malamai sun inganta shi.
Tana rashin ilimi ne ko son zuciya ke sa su?
A'a, da gaske rashin ilimin ne kuma da son zuciya. Ai ba sa karatun ne.
Ba sa yi.
Ba sa karatun ne. Fal jumhur yusahhihunahu, jumhur sun inganta shi, mafi yawan malamai. In ka kasa malamai kaso uku, abinda ake ce mu jumhur shine ka kasa malamai kaso uku, kaso 2.5 sun yarda, in ji Usaiminu. Kuma wannan maganar wallahi ha Imamul Qurtubi wallahi haka ya faɗa. Duk malamai da yawa daga cikin malamai sun tabbatar da wannan. Sai ya ce amma kuma wasu malaman su kuma sun ɓata shi, wasu sun halatta, wasu kuma ɓata shi. Hatta a fatawar malaman Saudiya, lajnatud da'ima, malaman da suka haɗu na Saudiya suka ba da fatawar ilimi, ko yanzu kai Google ka rubuta, zaka ga sun watso maka bayanin cewa lajnatu da'ima ta tafi akan cewa in dai aure wato nikahun ne mu'aqqat kuma a zuciyarka ka ajiye, to wannan auren ya halatta. Su ma da kansu sun faɗi wannan magana. To don haka duk lokacin da profesa ya faɗi magana, ba jahili bane, ba daƙiƙi bane kamar yadda kuke daƙiƙai. Muna ba ku shawara ku yi shiru akai, ku yi shiru akai, kar ku zo a ringa dambarwa da ku, ana rigima da ku akan cewa kaza kaza kaza. Wannan ba daidai bane. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya ƙara mana tawfiki, kuma muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya taimake mu, a ya taimaki musulunci. Waɗannan mutane Lakurawa da suka zo ne yanzu, ka san su ne Lakura, mun gano su. Ai gwamnan Neja da ya ce Lakura suka tsargu.
Dama kasa malamin sa ya taɓa cewa da ɗan bid'a a gari gara ɗan bindiga a gari.
yau Su ne ai Lakurawan.
Lokacin ba mu fahimci me suke nufi.
Ba mu fahimta ba, sai yanzu ashe Lakurawa ne. To alhamdulillah, wannan arnabul biɗa ne, dan ba za mu ce masa Asadus Sunna ba, arnabul biɗa. Eh, sunansa kenan ai. Arnabul biɗa.
Zomo zomo ne ai cikakke da kake ganin sa. Dan haka wannan shine ƙarin bayani da zan yi akan professor. Magana professor magana ce ta ilimi, duk da akwai saɓani a cikinta, amma jumhur sun sa hata haka gaba ɗaya malaman Saudiya haka suka faɗa. Haka suka faɗa. Lajnatu da'ima su ne malaman Saudiya gaba ɗaya haka suka ce ya halatta, kuma suka ce jumhur ne. Eje Usaimin ya ce jumhur ne na malamai yadda akan wannan tsarin. Amma Lawan ya zo yana zagin Profesa Ibrahim Makari da wasu jahilai daga cikin Lakurawan zamani. To muna gaya muku a hirɗinku, in kuka ce cas, in kuka ce kula, za mu ce cas. In kuka zagi manyan mu, za mu ilimi za mu bayar. Kaga mu ilimi muka bayar, mu ba zagi malaman ku muka yi ba. Shehun kwarkwata ne dai shi wannan da yake dama wulakantacce ne, ba abin da za dama shi dai haka ta haɗa mu da shi. Allah Ubangiji
Shi farfesa baya magana a kansu.
A'a, to ai malami ne, malami ne, so suke su trending a kansa ai. Baka ga me yasa da ya faɗi magana jahilai da daƙiƙai da malaman cikin da sun yi kan magana.
Haka suka yi wa Masussuka, da Masussuka ya kawo warta, kowa sai ya kauce saboda ba ilimi.
To haka suke yi. Allah Ubangiji madaukakin sarki ya taimake mu. Allah Ubangiji madaukakin sarki ya ƙara daidaita mu akan hanyar tsira. Sallallahu barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi haqqi darul azim. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.